Najeriya na ci gaba da bunƙasa fiye da yadda yawan jama'a ke ƙaruwa a mulkin Shugaba Tinubu. Kalaman shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Farfesa Nentawe Yilwatda kenan, inda ya jaddada cewa sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar sun haifar da sakamako mai kyau. Ya bayyana cewa darajar tattalin arzikin Najeriya ta ƙaru daga ƙasa da dala biliyan 300 zuwa kusan dala biliyan 375 cikin shekaru 2. Yilwatda ya yi wannan iƙirari ne a ranar Alhamis a Jos, jihar Plateau, yayin da yake jawabi a wani taro da aka shirya domin bikin cikar shekarunsa 58 da haihuwa. A cewarsa, ci gaban tattalin arzikin Najeriya yanzu ya fi saurin ƙaruwar yawan jama'a da ake samu, yayin da ƙarin amincewar masu zuba jari da kuma ƙaruwa a fannin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje ke nuna alamun farfaɗowar ɓangaren samar da kayayyaki. Waɗannan kalamai sun zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara kan wasu matakan tattalin arziki da gwamnatin APC ta ɗauka, ciki har da cire tallafin man fetur da kuma sauye-sauyen haraji da ake ci gaba da aiwatarwa. Shugaban jam'iyyar APC ya ce zuba jarin da gwamnati ke yi a manyan tashoshin jiragen ruwa, layukan dogo, manyan tituna da kuma sauran muhimman abubuwa an yi su ne domin rage tsadar gudanar da kasuwanci da kuma ƙara wa Najeriya ƙarfin yin gogayya a kasuwannin yankin da na duniya. Ya ƙara da cewa waɗannan ayyukan gine-ginen more rayuwa za su taimaka wajen cimma burin gwamnatin tarayya na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya zuwa darajar dala tiriliyan 1. Shugaban APC ya kuma danganta yadda gwamnatin ke tafiyar da tattalin arzikin da kuma yadda hakan ke ba jam'iyyar dama a babban zaɓen shekarar 2027, inda ya ce jam'iyyar APC za ta lashe zaɓen. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.